الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المتقين وإمام المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan majalisi mai albarka da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wato tafsirin 'yan uwa mata na wannan gari na Malumfashi, a nan babban masallacin Juma'a na garin Malumfashi na Jibwis. Yau za mu yi karatu na shida kenan. Karatu na shida, ƙa'ida ta shida daga cikin ƙa'idojin Alƙur'ani da muke fassarawa, waɗanda suka zo a cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani, wanda kuma yau muna azumi na takwas ko? Na? Azumi na takwas, ha an kusa kaiwa 10. Allah ya karɓa mana, Allah ya datar da mu. Azumin hijira 1443. Ƙa'idar da muka yi a shekaran jiya, wanda jiya ba mu karatu ba kamar yadda muka sani, ba mu yi a ranar Juma'a saboda wasu dalilai waɗanda suka farlanta rashin yin. Amma dai ina fatan kasancewa ba mu yi jiya ba, ba zai sanya ku manta da ƙa'idar da muka yi ba shekaran jiya. Wace ƙa'ida ce muka yi shekaran jiya? Yawwa, nan wajen kuma fa? Yawwa, kowa ya sani ashe. Wa me kenan da Hausa? Wanda ya ƙirƙira, a'a, sai an ce ƙirƙiran ƙarya aiko. In aka ce wanda ya ƙirƙira ya taɓe, yanzu wanda ya ƙirƙiro jirgin sama ya taɓe? Yawa, ƙirƙirar ƙarya. In aka ce wanda ya ƙirƙira ya taɓe aka yi shiru, ai akwai matsala. Domin akwai ƙirƙira ta ƙere-ƙere. Ƙa'idan mu ta yau ƙa'ida ce mai kalma biyu kacal. Ƙa'ida mai kalma biyu kacal. Ƙa'idar abin da take cewa, wasulhu khair. Wasulhu khair. Ita wannan ƙa'idar gobe in aka zo ma 'yan yara zan tambaya. Ta yi gajera da yawa. Ina jin 'yan yara kaɗai zan tambaya su gaya mu, banda manya. Shi duk inda sulhu yake alkhairi ne. Sasanci alkhairi ne. Daidaitawa tsakanin masu faɗa shine yafi komai alkhairi. Wannan ka'idar tana daga cikin ka'idar gina al'umma da gyaran al'umma da kuma samun riskuwar duk wata ɓaraka da take neman ruguza kan al'umma. Wannan ka'idar asalin zuwanta Alƙur'ani ta zo ne a inda Allah Ta'ala yake bayanin abubuwan da ke faruwa a tsakanin ma'aurata na wasu yanayi wanda suna iya kai su zuwa ga saɓani da kuma rabuwa. Allah Ta'ala sai ya tabbatar mana a sasanta akan wani abu wanda kowa ya yarda shine ya fi alkhairi fiye da a ce an rabu. Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Suratul Nisa'i aya ta 128, inda wannan ƙa'ida ta zo, Allah ya ce, wa in imra'atun khafat.
وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير.
Na'am. Amma me ke hana wasu yin sulhu?
وأحضرت الأنفس الشح.
Na'am.
وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan, duk matar da ta ji tsoron angonta zai nuna mata fin ƙarfi, mijinta zai nuna mata fin ƙarfi ya zalunce ta, au iradan, ko ta ji tsoron mijinta zai yi banza da ita, zai kau da kai da gare ta, zai mai da ita kawai an ci moriyar ganga a yadda kirgi. To in ta ji tsoron haka, fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, babu laifi a tsakaninsu su ma'auratan su tattaru su yi sasanci, wani irin sasanci da zai kai su ga gaci. Wasulhu khair, shi sasanci dama shi yafi komai alkhairi. Wa uhdiratil anfusu shuh, amma abin da ke hana mutane sulhu da sasanci shine saboda rayukan mutane an sa masu masifar san kansu. Yawancin mutane tsananin san kansu ke masu yawa, da haka sai su ƙi yadda da sulhu. Shi kuma duk inda ka ji an yi sulhu, to kowane ɓangare sai ya haƙura da wani abu wanda haƙƙinsa ne, sannan sai a sasanta. To idan kowa ya ce shi ba zai bar haƙƙinsa ba, to kaga kowa ya tsaya tsayin daka akan san kansa fiye da san ɗan uwansa. Ƙarshe Allah ya ce duk sanda kuka zama masu kyautawa wa tattaku, kuka zama masu jin tsoron Allah, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. To ku sani duk aikin da kuke yi Allah ya ƙware game da saninsa. Allah ya san abin da kuke yi, kuma shi da kanshi ma zai ba ku labarin abin da kuke. Za mu iya cewa dukkanin ayoyin da ambaton sulhu ya zo a tsakanin mutane, to kusan fassarar wannan aya ce ko kuma wannan kalmar guda biyu da Allah ya ce wa sulhu khair, shi fa sasanci alheri ne, sasanci alheri ne. Yana daga cikin abubuwan ma da suke da burgewa yadda wannan ayar ta zo a cikin suratun nisa, wadda kuma a cikin suratun nisa ɗin wata ayar ta zo a can baya kafin a kawo wajen wannan ayar, aya ta 35, a inda Allah ta'ala ce wa in khiftum shiqaqa bainihima.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Na'am.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Inna Allah
إن الله كان عليما خبيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratun nisa ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Wannan ayar kamar tana bayanin yadda ake yin sulhun, tunda can ta tabbatar da sulhu shi ya fi alkhairi, to ga irin yadda ake sulhu. Allah ya ce ku manya idan kuka ji tsoron shiqaqa bainihima, lalacewar tsakaninsu, kuna jin tsoron auren nan fa gab yake da ya balle, saboda abin rigimar taƙici taƙi cinyewa, fa ba su hakaman min ahlihi, to ku aika dattijo daga iyalin shi mijin. Dattijo, idan an ce dattijo, ko a Hausa ana cewa dattijo mai magana ɗaya, ko ba haka ba?
Sannan ana cewa dattijo baya ƙarya. Kun ga ba tsufa ake nufi ba, ba ana nufin a cikin dangin shi a ɗauko wanda ya fi kowa shekaru ba. A'a, dattijo dai dattijo ake nufi, mai magana ɗaya wanda baya ba a magana da shi ko alkawari da shi ya tada. Sai Allah ce to a samo dattijo daga danginsa, wa hakaman min ahliha, ita ma a samu dattijo daga danginta. Inda aka haɗa waɗannan mutum biyun, to in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, in dai gyara suke nufin a samar a tsakanin waɗannan ma'auratan guda biyu, to Allah zai daidaita tsakaninsu a samu gyara, a samu abin da zai zama shine nasara. Ashe kenan in dai aka aika masu sulhu tsakanin ma'aurata ko ma tsakanin duk wasu masu saɓani, amma ba a yi nasara ba, to a dawo a tuntuɓi zuciyar waɗannan da aka aika ɗin. Ta yiwu ba dan Allah suka je sulhun ba. Sayyidina Umar har bulala yakan yi, ya aika a je a sulhunta, aka zo aka ce Sayyidina Umar, mu dai mun yi mun yi mun yi, mun kasa gane bakin zaren. Mijin da matar kowa ya ƙi yadda ya sauka daga wani haƙƙinsa. Sai na Umar sai ya ce a kawo bulala, sai ya ba su kashi, ya ce wallahi Alƙur'ani gaskiya ya faɗa. Alƙur'ani ya ce in dai gyara ake so Allah zai kawo dacewa, za a yi nasara. Kenan waɗanda suka je ba samu nasara ba, kenan ba gyara suke nufi ba. Wasu kuma inda ake kuskure sai a aika wasu amma ba dattijai ba. Kai akwai inda zaka je ka ga an je sulhu, wanda aka zo da shi sulhun shi abin da ya saba kashe aure ba haɗa aure ba. Kun sa akwai wanda za ku ja ce mai ake kashe aure, shi din aka zo sulhu ƙoƙarinsa ya kashe auren. Wani ma in ya kashe ba ya aura ba ne, ya je ya lalata wanda ya raba ma auren. Wal iyazu billah. Saboda haka a kula duk inda za a sa sulhu a sa dattijai. Wasu kuma inda suke samun kuskure sai su je su wuce adadin da Allah ya ce. Allah subhanahu wata'ala shi ya ce dattijo ɗaya hakaman, bai ma ce hakamai ni ba. Daga na ɓangaren shi dattijo ɗaya, ɓangaren ta dattijo ɗaya. To da an zo an yi taron dangi to an samu matsala. Domin mata da miji duk yadda kuka ga ba su ga maciji, to wallahi akwai wani sirrin da kowa yake kiyaye ma ɗan uwansa. Akwai wani sirrinsa da bata taɓa faɗa ba, shi ma akwai wani sirrin ta da baya faɗa. To da zaran sun ga an masu taron dangi, wani yana iya yin fushi kafin ma a zo a faɗi sirrika, sai ya ce to ai ni na ma raba gaddaman, na ma sake ta. Na ga wanda aka yi haka shekaru wajen 20 da suka wuce. Matar ta kawo shi ƙara a gidansu shi mijin, ba ma a gidansu ita matar ba. Amma ana zuwa aka zauna, akwai babansa a wurin, akwai mamarsa, akwai kishiyan mamarsa, ga kuma ita matar tashi. Kawai sai ga za a yi masa terere, za a kwanshe masa zani a kasuwa. Kawai sai ya ce to shi wai ba dai shi ke auren ba, za a zo a tona mai asiri gaban mutane, shi tun da haka ne ya ma sake ta duk a fasa jaman. Kuma ma sakin ya ce saki uku mai wuyan maidawa. Ƙarshe ya yi aika-aika dai, amma wa ya ja? Waɗanda suka yi taron dangi. Alhali Allah cewa ya dattijo biyu da can ɓangaren da nan ɓangaren. Shi ya ga da ai mai wannan tonon sililin, gara di ya rufe al'amarin ma ya saki da a huta. Ya ga maimakon ya yi ƙasa da uku, in ya yi ƙasa da uku za a ce to duk da haka a sasanta ka maida ta, garin sasancin za a iya tonon asiri. Saboda haka sai ya yanke duka igiyoyin kawai da a huta. Wannan bawa Allah sai gashi ya kama yawo da baƙin gilas, saboda duk inda ya zauna kuka yake yi. Amma duk wa ya ja masa? Waɗanda suka zo suka yi masa taron dangi. Shi yasa musamman namiji ya ƙi jinin a yi masa tarere game da iyalinsa, domin ai in aka yi masa terere Da alama ko kun rabu yana iya zuwa wani guri neman auren a hana shi, saboda an san duk abin da ya faru. Da haka akwai hikima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙayyade waɗanda za a tura, kuma ya ce in dai gyara suke nufi to Allah zai datar da tsakaninsu su masu sulhun a samu kai nasara, a samu kai gaci game da matsalar da ta faru. Babban malamin tafsiri Ibn Atiyya yana yin wata magana a lokacin da yake ƙarfafa wannan ƙa'ida ta Alƙur'ani, wato wasulhu khair ɗin. Ya ce kun ga wasulhu khair lafazi ne gamamme wanda aka sake shi kai tsaye. Me ake nufi da haka? Ba za a ce wai a wajen auratayya mata da miji kaɗai ne sulhu yake zama ya fi alkhairi ba. A'a, a komai sulhu ya fi alkhairi, a komai a tsaya a sasanta shi ya fi. Cinikin gida ne, rikicin bashi ne, cinikin gona ne, an gane koma me, a sulhunta a sasanta shi ya fi alkhairi da a ja danga, wannan ya tafi kotu, wannan ya ce sai na ɗau fansa, wannan ta ce kaza. A'a, a yi sulhun shi ne abin da ya fi. Saboda haka lafazi ne, ƙa'ida ce wadda za ta shiga ko'ina, ta shiga wajen sulhu in dai sulhi ne na haƙiƙa wanda zuciya take natsuwa da shi, saɓani yake warwarewa sakamakon yin sulhun. To irin wannan sasancin in dai shi ne kai tsaye ya fi alkhairi. To kuma wannan bai hana sulhu tsakanin hatta ɗa da uba ba. Haɗa da uba, kada a ce yayo ai ɗan ne bai jin magana, ku bashi ya tsine mai mana, ko uwar shi a ce ku bashi ta tsine mai mana. To aka tsinan ya lalace kuma mai tsinuwar za ta shiga takaici ko ba za ta shiga ba? Za ta shiga takaici. Da haka a ko'ina ana buƙatar sulhu. Sulhu shi ya fi da a ce an rabu. Mala Ibn Atiyya ya yi wannan zancen ne a cikin tafsirin Al-Muharrarul Wajiz, juz'i na 2, shafi na 141. Har wa yau a cikin wannan ƙa'ida ga mammiya wadda take nuna mana yadda al'amura suke kasancewa a cikin gidajen auratayya, yana nuna mana cewa dalilin da ya sa aka yi magana wannan a cikin magana auratayya, saboda ba inda ake saɓani kamar harka aure. Wasu tun kafin a ɗaura auren sai an dambace, sai an dambace. Yau ɗin nan na ga wata mata da na tuna an yi aurenta sama da shekara 20, amma na tuna a ranar ɗaurin aurenta sai da aka yi hatsaniya a wurin ɗaurin auren. To kafin a yi auren ma akan samu hatsaniya. Wata a yi hatsaniya da uban ango da uban amarya, wata a yi hatsaniya da yayyan amarya da uban ango. Kai hatsaniyar ba da wanda ba ta iya kamawa a yi. Ashe kwa ya cancanci a kawo sulhu a cikin wannan harkan fiye da yadda ake kai shi ma a cikin wasu al'amura. To kuma da yake yawanci namiji shi ke sama da faɗi, shi ke babakere, shi ke danne haƙƙin mace ya hana ta sakat. To shi yasa sai Allah ya ce wa mace idan ta ji tsoron miji ya nuna mata fin ƙarfi, ko kuma ya nuna kwata-kwata shi yanzu ya gama da ita, ba ta ita yake ba, ya gama yayinta, ya kau da kai daga gare ta. To a irin wannan yanayi sai Allah ya ce mata ba laifi ta nemi yadda za a sasanta a yi sulhu. Me ake nufi da wannan sasancin? Shine mace ta yi rangwame game da wani ɓangare na haƙoƙinta wanda suka lizimci a bata wannan haƙƙin.
A bata wani abun, wani abun ta haƙura, ko dai ta haƙura da abin da bai kai wajibi ba na ciyarwa. Misali, ya ce to kin ga in kina so mu ci gaba da zama, ni abinci so biyu zan riƙa baki shi a yini. Gidana magana ai abincin rana babu, in an ci da safe sai da daddare. Cayo azumi za mu riƙa yi kenan. Ta ce kin ma gane ma, ashe ma kina da ganewa, gara ma ki yi mai ladan, saboda ni abincin da zan iya baki safe da dare. Ni wallahi ban yadda ba. A'a, in baki yadda ba abu mai sauƙi, ku ban takarda da biro. Ta ce a kakka rubuta, na yadda. To in kika yadda da haka, wata ran za a ji ki kina surutu kina cewa ai wallahi ai mashi wa'azi, so biyu kaɗai yake ba mu abinci a kullum. Za a ji wannan? Idan aka ji kin yi ne, kin tada sulhu. Tunda kin yadda, to ai sai ki haƙura, kuma ba zalimi ba ne. Kin ji za ki iya, kika yadda, iya abin da yake iyawa kenan. Za ki zauna, zauna a haka. Ba za ki zauna ba, abu mai sauƙi, ba shi ya nemo wadda za ta iya. Jama'a, wannan fa yana daga cikin nau'i na sulhu. Ko kuma ta sariyar da abin da ya shafi tufatarwarta, kai ko ma ta sariyar da abin da ya shafi mazauninta inda za ta zauna. Sau da yawa ana samun haka a yanzu. Misali, ƙila bazawara ce, tsohon mijinta mai kuɗi ne, tana da gidan zama, ta ga ita kuma abin an daɗe ba ta yi aure ba, sai ta samu wani ya fara jin tsoro, sai ta ce tsaya, ni fa da a rasa duka gara kura ta tsira da na bakinta. Kaga ina da gidan zama nawa ne na gada a wajen mijina, ko kuma ta gada a wajen mai gidanta, a abin nan mahaifinta ya rasu yana da dukiya, yanzu tana da gidan zama. Ta ce kaga ni na ga kana neman kaɗan jajjanye, na ga ka fara canza mun fuska, ya haƙuri zan ba mu gurin zama inda za mu zauna ni da kai. Abinda kawai ban yadda ba, ka ce kuma ka kawo min kishiyata a cikin gidan, wannan kan ban yadda ba. Gidana ne daga ni sai kai, kuma ba sai ka biya kuɗin haya ba. Ce haka ne, eh haka ne, a to ai shikenan ai. Wallahi dama abin da yasa ke ga ina canza fuska, wallahi ina ta neman gidan haya ne, na kasa samun na ƙasa da 100,000. To wallahi in dai haka ne, wallahi gobe ma a ɗaura, gobe ma a sha fatiha a yi salatin annabi. Wallahi da yawa mata in suka yi haka sai kaga an zauna lafiya shikenan. Amma wata ai wallahi ni ba zan yarda ba, ai ciyarwa da tufatarwa da gurin zama har wajen ɗaurin aure ana faɗa a kanka suke. To kuma dole kuma ya aure ki? Waye sai mai dole ya aure ki kuma? A'a, sai ce kai da Allah na fasa, wallahi na ga nauyi zai mun yawa. Ba shi kenan ba, kawai sai ta ƙyale ta haƙura. To wannan yana cikin abin da ake ce masulhu. Kawai inda ba ta da dama kuma ku kiyaye, kada wata ta je ta yi kasassaɓa. An raba gado an bata, sai aka ce to ke wannan gidan ke da 'ya'yanki, ke ma nan ke da 'ya'yanki. Kawai ta je ta auro wani ƙato, sai ya zo ya zauna gidan. Su 'ya'yan abinci ma na masu wuya, shi kuma ya ce ba zai iya ci da ita da 'ya'yanta ba, kuma yana zaune gidanta da 'ya'yanta, kuma bai biyan kokobo. To an zalunci 'ya'yanta kadai saboda tana son aure, ta zalunci 'ya'yanta. Tunda haƙƙin ita da 'ya'yan ne, to ko dai a raba a gane bakin nata. Idan iya ɗakinta shine zauren ƙofar gida, to in yana iyawa shi da ita zauna zauren ƙofar gida. ‘Ya'yanta kuma a nemi wani a bashi haya can cikin gida, tunda shine nasu. Su kuma su zauna nan su yi aurensu bakin ƙofar gida, su yi gadin 'ya'ya. Amma ba magana ki danna haƙƙin 'ya'yanki, ki danna haƙƙin 'ya'yanki wai saboda suna so ki aure. An sani rufin asiri ne, amma shi ma ba laifi kuma a sake wani sulhun. Yau za ku ji sulhu kala-kala. Wata sai ta ji kamar an kawo ƙararta da mijinta yau an yi sulhu a lasifika. Ni ko ba ruwana, kawai karatun da ya biyo ta haka.
Ana iya yin wani sulhu. Sai ta ce, to kaga mai gida, ni da na so in sauƙaƙa maka ka zauna gidana, amma kuma gidan ba ni ba ne ni kaɗai, ni da 'ya'yana ne. Ya za a yi? Sai a ranka ya aje wajen wani malami, sai a ce to ai matsalar mai sauƙi ce, sulhu ya kamata a yi. Gidan nan da ke da 'ya'yanki ne, 'ya'yanki suna da haƙƙi a gidan. To yanzu ke 'ya'yanki in kun yi aure, wa zai ciyar maki da 'ya'yan? Ta ce a ni zan ciyar da su mana, dama haka nike faɗi tashi, in yi wankau, in yi gogau, in yi dahau, in yi seme dakau, in yi sharau, har ma in tsugunnau ta kama ta yi tsugunnau. A tsuguna ana bara, ai tsugunnau kenan. Sai malami ya ce a'a, to maimakon haka yanzu 'ya'yan nan naki guda uku ko guda huɗu, kai abin da ake so da kai ciyar da su ba dole ba ne, ba wai don ka auri uwarsu dole ka ci da su ba. To amma ka daure ka ciyar da su a madadin za ka zauna gidansu kyauta. An yadda, an yadda. Saboda haka ka riƙa ciyar da 'ya'yanta, kai kuma ka zauna gidansu a kyauta. Amma a yi rubuce kuma a kafa shaida, kada a je ana yama ɗiɗi ana cewa ka zo ka gaje gidan marayu. A faɗa kana ci da su ne, ciyar da su shine kuɗin haya. Ban sani ba ko kun gane. To Allah ya sa a aikata abin da shine ya fi daidai. Wannan yana daga cikin hanyoyin sulhu waɗanda ake yi idan mace tana jin tsoron ita fa ga wani yanayi da ke tare da ita wanda zai iya sa ta ƙi auruwa, a yi banza da ita, a ƙyale ta. An gane? Ko kuma uwa uba ma ta sariyar da kwananta, ko ta ba mijin ko ta ba kishiyar. Kun san shi miji kariya ne, miji garkuwa ne, miji sutura ne, rufin asiri ne. Ba wai kaɗai ya biya maki buƙata ta sha'awa ba ne, abubuwan suna da yawa. Yau duk 'yar sana'ar da mace za ta iya yi ta riƙe kanta ta kame kanta, matuƙar ba ta da miji, garin fitowa sana'a sai ka ji ana cewa tana gantali. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma in tana da miji fa, ba wanda zai ce tana gantali, ai da mijinta. Kuma ko da ya shekara ba ruwan shi da ita, ba su kwana gado da shi ba shekara dindi, amma ba wanda zai ce tana gantali. Saboda me? Ai an san tana da kwaba, tana da mijin. To idan mace ta gane cewa wannan ma fa da ta samu ya aure ta, wallahi sai da ta shekara 10 a ƙasa ba mashinshini, sannan ta samo shi da ƙyar. Wai yanzu kuma sun shekara 5 da shi, ya je ya auro wata 'yan yarinya, kawai shi kenan sai ta ga ana mata cuwa-cuwa. Wai da ya zo wani fa, tun da ya zo aka ɗaura auren ya shige ɗakin. An ɗaura auren ranar Juma'a, wai sai aka zo ranar Alhamis ta yi, ta ce to gome ni ce. Sai ya ce ke da Allah ba ran Juma'a aka ɗaura auren ba? Ce to da aka ɗaura ran Juma'a, in Juma'a ta zagayo ai kwana 8 kenan. Ce ni ba ruwana, tun da an yi Juma'a sai na ga wata Juma'a. Yau na ji murɗau murguɗau. A mai gida kwana 7, kwana 7 da Alhamis ta zo an cika 7. Ce ke ni ba ruwana, kawai mutum ya kawo min iskanci. Tana jin haka zai ce ta to shikenan. Ta je ta samu yayanta ta ce kaji kaji yadda muka yi mai gida. Ta ce ke tsaya, bai san dai zaki zo ki gaya mun ba ko? Ta ce a bai sani bai. Ce to wallahi bakinki alaikum, shekara 10 kika yi a ƙasa, shekara 10. Kuma kin san duk in aka ƙara shekara 1 ko 2 ma, to maza suna yi suna ƙara tsada da wuya. Yanzu dan kwana 1 da ya ƙara ya kai 8, Ki yi haƙuri. Sai ta yi haƙuri. Tana.